Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. ‘Yan uwa, karatu na musamman game da karatu na musamman don nuna, don koyar da mutane, ko in ce cusawa ‘yan uwa matasa, yara har ma da manya soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar faɗakar da al'umma siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'unsa da alayensa, don a ƙara zaburar da mutane, ya ƙara cusa musu soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda za a saurari wannan karatun daga bakin shehin malamin addinin musulunci na a Sheikh Nazifi Alkarmawi Kano, wanda suka tattauna aka yi wannan karatu tare da Sarki Zaki. A wani fannin kuma wannan karatu ne wanda yake nuna yacce malaman ɗariƙa suke cusawa mutane soyayya, tsananin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shin haka irin su Dr. Idris da sauran malaman Wahabiya da Salafiya suke irin wannan karatu don cusawa al'umma soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ku biyo mu yanzu don jin wannan gagarumin karatu mai matuƙar muhimmanci.
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne girma a cikin bayan Allah, kuma shi ne wanda ainihin in muka ce za mu faɗi sifofinsa ko za mu faɗi wato ainihin ɗabi'o'insa ko za mu faɗi irin abubuwan da Allah ya mana martabobi, to wannan abubuwa ne da ba su da iyaka, ba za su ƙare, sai dai mu faɗi ɗan kaɗan. To magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da ya shafi kyawu ko kuma abin da ya shafi sifarsa ta jiki ko sifarsa ta ɗabi'o'i, wannan wani abu ne da ruwayoyi duka ingantattu ne akan haka. Idan ana binciken abu a ce ya ingancin sai yake ko kuma ya ruwayarsa take, ko akwai rashin rauni ko akwai kyawu ko akwai inganci, to shi aka shiga cikin ambatan sufa na kyawun manzon Allah, duka abin da za a faɗa ingantacce ne. Ko an shiga cikin ambatan ɗabi'o'i da sifofi baɗiniya na manzon Allah na kyawu, waɗanda dukkaninsu ingantattu ne, domin babu wani abin da ruwaya ko mai wata ruwaya ya taƙaitar ko kuma ya dakatar. Saboda shi Annabi alaihi salatu wassalam, kamar da Maulana Shehu yake cewa huwal husnu wal ihsanu minhu, fa shi manzo Allah shine kyawu, kyau Annabi shine kyau, duk wani kyau daga manzo ne, kuma shine kyautayi, kyawawan abubuwa na alkhairi to manzon Allah ne daga gare shi. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam, Shehu ma yana gaya mana wa min husnihi hurul jinani tazayyanat wa min nurihi nurul buduri tafarra'a. Annabi Muhammad ne mataye na aljanna suka yi wato suka yi ado. Mun san kuma matan aljanna a magana kyau da kuma ado to ƙarshe ne. To kyan matan aljanna da adonsu duk daga kyawun manzon Allah ne, waɗanda su ne Allah ya yi su goyayyu kamar yadda yake gaya mana a cikin Qur'ani, hurun maqsuratun fil hiyam, saboda tsananin ingancin su da tsananin kyansu da Allah ya yi musu, Allah a katan katan aka yi matan aljanna. Ba irin matan duniya ba ne da za a kawo mace ta rayu a wani gari, a auro ta a wani gari, a ɗauko ta a kawo ta su miji ya zo ya ganta ya karɓe ta da imani da kyakkyawan zato. To su matan aljanna ba haka ba ne, babu maganar tunanin cewar ya suke ko kuma ya aka yi rayuwarsu, ko da zargi ko da kyau ko da muni, su kyawawa ne da Allah isu, ba su taɓa ganin kowa ba sai mijin da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanadar musu. Kuma Allah ya yi su a katan, kamar yadda ka san ana zuwa da biskit ko kuma a ce maka wani abu na katan, a kwali na katan.
Na'am.
To shi na katan ɗin da muke musanta na duniya na biskit za a ce ga wajen da aka sa gan za a ɓare.
Na'am.
Su ko matan aljanna dan kyau da aminci da inganci a katan suke, katan ɗin da bai da wajen ɓarewa, bai da wajen da aka liƙe, haka yake a dunkule, katan ne liƙewa ta Allah.
Mm.
Haka ake da su, sannan ƙudura ta buɗe a take su fito, kuma fitowar da ba su da ido, an gama halitta komai amma idanuwa babu, take za a tsaga idanuwa, idanunsu tana buɗewa kai za su fara gani.
Allahu akbar.
Maqsuratun fil hiyam. Kaga ba zai yiwu ba a ce ka je aljanna an zaunar da kai a wata rumfa, a je a kawo maka mata daga can ana taho da su, sai ka fara tunani ko daga ina suke, can yin na suka taho ba wasu mazan ko kuma a'a, ko wani irin kyau ne da su, ko kyau sun yi kama da wani katan katan ƙudurar Allah za ta sauke ma ƙudurar Allah ta buɗe maka su kuma fito da su kyawu ba irin nasu, ido kuma ba su taɓa ganin kowa ba, take za a dara ido kai za su fara gani, ba bazawara a aljanna ba ta taɓa ganin wani nan ba sai kai.
Mm. Jaruma gari. Mm.
To duk inda suka da wannan kyan daga kyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya san musu.
Jaruma gari. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wata, shehu ya ce mana wata kuma da hasken da ya rassanta da shi duka daga hasken manzon Allah ne.
Mm.
Saboda haka da Allah tabaraka wa ta'ala aka ce kamar yadda muka sani Allah ya kyautata annabi Yusuf, Allah ya ba shi kyawu, Allah ya kyautata masa sifa mai kyau, har ma ya zamanto da sababin ganin kyansa ne mataye suka dinga yayyanke hannayensu. Falamma ra'ayna huwa kamar na qad ana aydiya kunna qulna hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malakun. Malakun din ma suka ce kare wannan kyawunsa ya isa. Sai mata Azizu Misra ta ce zalu lallazi numtunani fihi, wannan kyakkyawan yaron saurayin shine kuke zarge, kuka zarge ni cikinsa. To wannan kyan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba annabi su har ma mata suke dinga yayyake hannayensu yana jini ba su sani ba dan tsananin kallon kyan fuskar annabi Yusufa. To sai ka ce to wannan kyan a kashin kyan annabi sallallahu alaihi wasallama, masu magana suna cewa an raba kyan annabi rabi an ba annabi Yusuf rabi.
Sallallahu
A'a, ba haka ba ne. Ko da muka faɗa alfiya ba Yusuf udiya nisfal jamali bizan nisfi qad iftatan nan nisa'i, Muhammadu udiya kullul jamali.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A udiya kullul jamali aminul ilahi abul hasana'i, amintaccen Allah uban duk kyawu da duk kyawawa.
Na'am.
To rabin da aka yi nufi mutane su gane, rabin da aka ba wa annabi Yusuf, rabin kyan annabi ɗaya aka ɗauka a cikin kashin kyan annabi 1000, ko kuma a cikin kashin kyan annabi adadi miliyoyi barkatai da Allah shi ya sani, aka ɗau ɗaya aka raba biyu, to rabin ɗayan nan a cikin biliyan ɗin nan shine aka ba annabi Yusuf.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan rabin shine ya zama kyakkyawan duniya take zance, duniya take magana, ba kyakkyawa a zamaninsa irinsa, har mata har ma ana ɓoye shi saboda in yadda mata suna tuna maza suna rigima a kan sansa.
Mm.
To, a nan abin da mai tambaya zai tambaye ni, annabi Muhammadu a cikin kashi biliyan irin nasa aka ɗau ɗaya aka kasa aka ba annabi Yusuf rabi, nasa ɗan rabin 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 nan ya fitini matan duniya da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya ma'aikin Allah yana nan shi daga gare shi aka kawo shi kuma yana zaune cikin kowa da kowa, bai fitini mata ba, bai fitini kowa ba, kuma kyan ana ganin sa ba irin nasa a duniya. A halitta Allah bai taɓa yin mai kyau irin sa ba. A nan sai a ce ya to shi na ma'aiki bai fitini masu kallo ba. To shi annabi alaihi salatu wassalam saboda girmamawa da irin azzamawa da ladatawa da alar Allah take masa, sai aka gama zallan zuriya ɗin kyan, sai aka tsara tunar kyan, sai ya zama zai zauna da maza, zai zauna da mata, ba mai tuka ba mai ihu, sai ya bi shi, ba wanda za ba wacce ake rirriƙewa, ga shi nan sun da ba kyau, fitinar aka cire tasa.
Mm.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, yan uwa, shine wani halitta ne da Allah bai yi irinsa ba, kuma ya ba wa sifar kyansa, ya ba wa ɗabi'o'insa kamala. Domin tafiyar da za mu yi a bayananmu, za mu ba da misali da ɗabi'o'i, za mu ba da misali, sannan muna bayar da maudu'inmu shine sifar manzon Allah ta zahiri ta jiki. In an ce kyawun ɗabi'o'i, sifa ce ake ce mata jamal, akhlaq, alhamida, a wato baɗiniya muhammadiyya.
Na'am.
Sifar jikinsa kuma sura ce mai kyau, sifa ce kyakkyawa wacce take zahiriya, ta zahiri. To Allah ya ba wa sifarsa ta zahiri kamala, Allah ya ba sifarsa ta baɗini ta ɗabi'o'i. Abin da ake cewa kamala shine abin da yake ya samu baya ɓaci, kullum taraki yake, promotion yake a cikin kyau. To wannan kamalar a halittar Allah na kyau, ba wanda Allah ya ba wa kamala a cikin wato sifa ta jiki da kyawu sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan mai kyau bai da kamala, dan dukkan mai kyau in ya ji ciwo ko ya ji rauni ko fuskarsa ta ɓaci ko ta karce, manzon Allah. Shi saboda kamalar fuskarsa in ta ji ciwo ko kuma in ya samu karcewa ko kuma in manzon Allah ya
Sallallahu
to idan wani ne fuskarsa ta samu kuka sai ta yi muni, idan wani ne fuskarsa ta ji ciwo sai ta yi muni. To Annabi sallallahu alaihi wasallama idan fuskarsa kuka ya samu ya kuka ya hawaye sai ya daɗa kyau, ya fi kafin ya yi kuka.
alaihi wasallam.
Kamala kenan.
Na'am.
Da fuskarsa ta ji ciwo a Uhudu sai fuskar ta kafin ta ji aka jeho majaujawa ya fasa laɓan Annabi guda biyu na sama da ƙasa, aka Allah horinsa sunaya, aka fasa kuma wato laɓansa ya tsage, aka fashewa uku, ga laɓan sama ga na ƙasa, ga kuma wato wajen gemu haɓarsa ta tsage, haƙori ya ɓalle, ga kuka yana yi na rashin manyan sahabbansa da sadaukai da ammansa Hamzatu ɗan Abdul Muɗallabi. Yana kuka har ma ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cewa wato kaifa yablahu qaumun hali'u wajha nabiyihim bidami, ya mutane za su samu rabauta ne sun cakuɗa fuskar annabinsu da jini ne. Allah ya ce take aya ta sauka, laisa laka min al shay'un, ba ruwanka ya rasulullah. To wannan da fuskarsa ta yin nan saboda kamala sai fuskar ta daɗa kyau, tafi lokacin da kafin ya yi kuka kyau, tafi lokacin kafin ya yi zubar da jini a fasa masa fuska, sai fuskar tafi kyau saboda kamala.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi ne Imam Busiri yake cewa fa wallazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa asafahu habiban bari'un nasabi. Shi ne wannan kamala kenan, al-insanul kamil. Idan ba manzon Allah ba ne, duk wanda aka ji wa ciwo a fuskarsa sai ya yi muni.
Sallallahu.
To kamala kenan. Sai taraki shi ne promotion. Shi ma'aikin tauraronsa kullum na ci gaba ne, ba a taɓa samun demotion a zahirin manzon Allah ko a baɗininsa ba.
Na'am.
Don haka duk ayin da Annabi yake, idan wani yanayi ya zo sai ya daɗa promotion.
Na'am.
Shi sa sai da na Ali Anas ya rawaito cewa a lokacin da wato ainihin a lokacin da aka ji wa manzala ciwo a na Ali ya ga manzon Allah da ya rungume shi yana kuka yana cewa ya Rasulullahi, ji maka ciwo da fuskarka da jini ta daɗa sa ka kyau, ka fi kafin haka kyau, ina ma haka Allah ya yi da muke ganin ka, ka fi kafin a ji maka ciwo kyau. Wannan kamala, kamala, kamala kenan Muhammadiyya ta sifat zahiriya,
Allahu akbar. Sallallahu. Na'am.
sifarsa zahiri kenan Annabi Muhammad. Sannan haka kuma kamala baɗiniyar sama, ta wani abin da zai zo ya taɓa rai ya tada hankali dan ya samu ma'aikin Allah, to baya canjawa, da farin ciki da baƙin ciki duka ɗaya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani abin da zai same shi Ya shiga damuwa ba farin ciki ba, ko kuma ya shiga damuwa a cikin wani abu na damuwa ya zama zuciyarsa ya karkace, ya gigice, ya bar abin da yake a kai na nutsuwar zuciya.
Na'am.
Annabi bai taɓa haka ba saboda kamala. Wannan muko sannan abin rashin daɗi ya samu zuciya ana rikicewa, yanayi ya canja, rashin daɗi ya samu zuciya ta kiɗima. Annabi to shi baya kiɗima saboda kamala. Idan daɗi ya samu man Allah da farin ciki, baya ɗagawa, baya kaucewa daga abin da yake a kai na nutsuwar bin Allah da shiryatar da bayan Allah da farin ciki saboda ya samu wani abu, baya haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi alaihi salatu wassalamu halinsa baya canjawa.
Na'am.
In ya samu ya yi farin ciki, idan ma bai samu ba halinsa ɗaya ne, baya canjawa. Wannan shine kamala wanda zai tamma ma'anahu wa suratu, ya cika a ma'ana. Shine Shehu Ibrahim ke cewa ta kamala fihi al-husnu gaiban wa mashhadan wa laysa kaɗa al-mustafa inda mashhadi. Babu kamar ma'aiki in aka tara Allah, kamar sa a zahiri, saboda kamala ta zahiri da kamala ta baɗini, babu irin annabi, ya cika ta kowane irin ɓangare.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka annabi salatu wassalam shine al-insanul kamil, shine al-insanul kamil, ma'abocin sufofi cikakku baɗiniyai, ma'abocin sufofi cikakku zahiriyai, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sheikh Malam Baki. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗabi'o'insa a cikin kamala suke, sifofinsa a cikin kamala suke. To mukan ambaci kuma wanda ya ce ai a menene an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, in aka zo da hadisi da bai da inganci daga annabi, ko kuma masu ruwaya suna da wata illa da za a inganta raunana hadisi, ko kuma a zo da masu ruwaya sikat amintattu wanda suke da cikakken rawaɗi da kuma adala, ana ingantar da hadisi kamar yadda kowa sani a ƙa'idar ilimin hadisi. To idan aka shiga ɓangaren hadisi da ingantar da abin da ya shafi manzon Allah, akwai abubuwan da suke ingantattu ne, abubuwan da suke ingantattu ne duk wani mai binciken ruwaya yake fitar da kansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Daga cikin waɗannan abubuwa akwai su guda uku, mun faɗe su ma a gasa. Guda uku ne. Na farko, sifofin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ambaci sifar annabi ba kawo ruwaya ko hadisi ba, ka faɗi kyau inda duk za ka ba za a ce maka ruwaya ba ta karɓu ba, dan shi ne
Oh, network, network.
ƙarshen.
Network wurin Shehu na jama'a, insha Allah muna zuwa.
Kyau.
Shehu, na'am.
Ba zai kai inda kyan annabi ya tike ba.
Na'am.
Saboda haka idan muka ce sifofin annabi, yanzu idan na zo na ce maka Annabi Muhammadu kyakkyawa ne wanda kansa kyansa ya kai wani mai kyan da ya kai manzon Allah. Duk wani kyakkyawan ma da za a gani ce masa mai kyau, to kyan nan da albarkacin kyan manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah kyakkyawa ne, mai kyan kai ne, mai kyan fuska, mai kyan ƙirji, mai kyan ciki, mai kyan kafa, mai kyan hannu, mai kyan gashi.
Allahu akbar.
Akwai wani mai hadisi da zai zo ya ce wannan hadisin ko wannan bayanin rarrauna ne? Dukkanin sai a duniya, dukkanin al'umma sun yarda da abin da na faɗa ingantacce ne.
Na'am.
Haka kuma wajen ɗabi'a na biyu, idan na zo na ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kirki ne, mai baiwa ne, mai tausayi ne, mai bin Allah ne, mai ibada ne, sallallahu alaihi wasallama kariman jawadan latifan shafuqan ko abidan lillah, babu wani wanda zai zo ya ce na zo da wata ruwaya, wannan ruwayar ba ingantacciya ba ce, sai dai mutum duk bincikensa da hadisi da duk saninsa da ruwaya, sai dai ya ƙara wa wannan ruwaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ko da ban ce na karɓo daga wani sahabi ba, ko kuma zan zo da hadisi, an karɓo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce qala sallallahu alaihi wasallam ni kyakkyawa ne. Ai babu wannan hadisi.
Na'am.
Amma kuma haka yake.
Na'am.
In ka faɗi abin da abin haka yake, ba mai canjawa, ba wani mai ruwa da zai zo ya ce maka ina dalilin ka ne ingancin maganar Annabi kyakkyawa ne, Annabi mai kyan hali ne. Wannan abin ingantattu ne. In za a yi magana a inganci aka shiga sifar Annabi ko aka shiga ɗabi'o'insa, to wannan abin babu zancen rarrauna ko babu zancen abin an ɓangarar da shi zuwa magana a jingina shi zuwa ɓangaren aikin hadisi ne ma kuma musalsalun mutawatir Annabi Muhammadu ke Abu na uku shine a wato abubuwan da manzo Allah ya tabbatar, abin da aka gani kamar abubuwan da suke shafi tarihi, abin da aka yi a gabansa, kamar a ce an yi yaƙin Badar, an fita an buga ranar, an yi ranar Asabar, ranar 17 ga Ramadana, sannan kuma a ranar ne aka yi yaƙi, aka kashe manyan-manyan mugayen Ƙuraishawa da kafirai da maguzawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ranar aka kashe Abu Jahal, a ranar ne aka yi kaza, a ranar ne aka samu nasara. In mai magana yi wannan, akwai wanda zai zo ya ce wannan ruwayar ba ingantacciya ba ce?
A'a, sam.
Ingantacciya ce.
Na'am.
Saboda abin waƙi ne, an yi a gaban Annabi da Annabi a lokacin, ga ga komai.
Na'am.
To wannan ukun su ne. Saboda haka yau ga mu a cikin na tsakiya guda ɗayan babban, wanda da albarkacinsa muke taɓa na biyan ɗabi'o'in, muke taɓa kuma na farkon. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam magana akan sifarsa magana ce ingantacciyar mai bayani inda duk zai kai da bayani, mai fasaha inda zai kai da zuwa fasaha, mai balaga inda zai kai da zuwa balaga a ambaton sifar manzo Allah, sai dai ya faɗi kaɗan ya bar sauran sai Allah.
Na'am.
To saboda haka ƴan uwa mu fara.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam su kyakkyawa ne, kuma wanda ya kai ƙarshen kyau shi kyakkyawa ne, ana ce masa jamilun bi ma'anar jamal.
Na'am.
Kyakkyawa ne da ma'anar abin da ake cewa kyawu, ta inda duk ake ambaton kyawu Annabi ya ne ƙarshe, shi ne makura. Don wato kamar yadda mai waƙa yake faɗa, ɗan farin Allah ya ƙara masa rahama, cewa ya Rasulallahi,
Sallallahu alaihi wasallam.
an halicce ka fitacce daga barin aibu a halittarka na jikinka. Kai ya Rasulallahi, an halicce ka kamar yadda kake so a halicce ka.
Na'am.
Yanzu ni da zaki da za a ce ga nan halittar mu za a yi a sanar da mu, ya za ka gani, ya za ka tsara a tsara ma zarkaɗe ɗan hanci, ya kake gani?
Wallahi shehu, zan gyara hanci na ne.
Za ka gyara da kyau. Ya bakin sai na sa an tsarin baki na da ba irinsa.
Haka ne?
To manzon Allah shi ladabi yake ga alara Allah, amma mai magana da ya gano sifar Annabi ya narke ciki, yake cewa khuliqta mubarra'an, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kamar an halice ka fitacce daga barin dukkanin aibu. Dan za ka ga wani fuskarsa kyakkyawa ne amma yana da aibu, hancinsa ɗan guntu, ko kuma wani za ka gan shi mai kyau ne amma idanuwan ƙanƙana na ba kyau. To shi Annabi ba haka ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowanne mai kyau ne.
Na'am.
Shi kamar an halice ka ne kamar yadda kake so. Kai da Allah ka zauna, Allah yi min kaza, Allah hanci na haka nake so, Allah goshi na haka nake so.
Na'am.
To shi ko da za a kaddara ta kadiri fasidi, manzon Allah da Allah suka zauna, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi, manzon Allah ya faɗi yadda yake so. To da manzon Allah ya faɗi yadda yake so na ƙarshen ƙurewar kyau, sai Allah ya ƙara. Dan nan Allah ya haura na manzon Allah. Saboda haka Allah ya halice shi ne ƙudurarsa, Allah ya halice shi ne a bisa gundarin tsananin soyayyar Allah ga manzo Sai yi shi kyakkyawa, kai babu irin nasa. Makwalkwaɗa kan annabi da yadda Allah ya tsara kan manzon Allah babba ne, ba kuma ƙaton kai ba, kuma wanda yake da gashi a kansa, gashi mai kyau tsefaffe. Kuma kan manzon Allah ba irin kawunan mu ba ne da za ka ga kai yayi wato yayi normal, ya miƙe haka. A'a, shi a tsakiyar gundarin kansa, in ka fice goshin, kana fara shiga cikin gashin, in ka shimfiɗa hannunka akan inda gashin ka ya ƙare, to wannan ne wajen farkon kai. To ka shiga kai da ɗan yatsunka, wannan tukullumar nan ake cewa tukulluma. To ta manzon Allah ta sha bamban da na kowa. Nan yana da wani ɗagawa da wani tudu na musamman da ya sha bamban akan ya ko ina ɗagawa da tudu. Sannan gashi kuma a kansa mai faɗi, faɗin kan annabi da za a ɗora kofi da ruwa ko ƙwarya da ruwa zai tsaya ba tare da ya faɗi ba, saboda wajen ya yalwatu zai zauna, kuma wajen ba kwari ba ne ba kuma tudu ba ne da zai zubar da ruwa. In ka shige wajen tukulluman nan, wajen ya yi daidai, ya yi kyau, ya yi faɗi, kuma ga gashi. Gashin kuma na annabi bai da tawaya a goshi, ko a ce gashi ya yi ciki a sila'u kenan, ko kuma a ce gashin annabi ya yo gaba ya ta wajen. To kanu za ka samu wani gashinsa ya shige, shi ba san yayi ba, amma gashin ya fice goshinsa, shine malaman fiqh suke ce masa asalau.
Na'am, na'am, na'am.
A samu wani za ka gan shi da gashi, har gashin ya fice wajen wanke alwala, ya shigo goshi, ya zarto, ya yo haka, ya shigo nan haka. Wannan a ganmu kenan. To annabi ba a ganmu ba ne, ba a salau ba ne, kuma ba mai sango ba ne. Gurin da gashi ta na al'ada, nan ne goshin annabi inda gashi ya fara, kuma gashinsa bai yanke ba har zuwa ya gewayo ya taho ya zo jinjima tasa, shine ƙeya. Kuma a ƙeyar bai yi zamanto gajiyar ya dakata ba, ya sauka haka har kan wuyansa, duk gashi ne. Sannan gashinsa kuma da kunnen kunne, gindin wannan kunne ya haɗa ya zo wannan kunne, kuma kar ka zaci gashin ya hana wai kunne samun wajensa da faɗinsa. A'a, kunne yana nan tsakanin kunnen da gashi akwai wani waje da gashi baya fitowa, ta tas ta tas yake, haka nan manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma za ka samu wasu gashin ya taho ya zo wajen kunne, amma tsakanin kunnen da gashi ya ba da wani space mai faɗi da yawa da ya za ka ga wajen nan da ɗan gashi ya sako da ya fi kyau. Ko kuma ka samu wani gashin ya tafi ya haɗe, ya kusa ya haɗe da kunnen nan, da bai zo nan ba da ya fi kyau. To na annabi ba haka ba. Gashin ya taho ya zo madaidaiciyar inda ya tsaya, kuma ya bar wa kunne wani waje da babu gashi baya fitowa a nan dai kyau da tsari na Allah da ya masa. Sannan gashin yalo yalo ne, mai kyau ne, mai kyalli ne. Gashin kuma baya kore kore irin na Turawa ko Larabawa, ya kore kore wani da tsananin, a'a, gashi ne baki ne kuma a mimmiƙe a tattaje.
Ka gama lafiya, Shehu.
Wato ainihin baya ba dunkulalle ba ne gashin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashin annabi bai yi kuma da irin gashin Afirka, gashi kamar da kuda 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 aka, a'a, gashi ne wanda yake haɗaɗɗe, miƙaƙƙe, tajajje. Kuma kan nasa babba ne, ƙanƙani ba ne, kuma ba ƙaton kai ba ne, ba kuma ɗan ƙanƙanin kai ba ne, madaidaicin girma ne kan. Isa ake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama mai babban kai ne. Sannan goshin nan inna su ma bai fito ba, goshi ne mai haske, mai ƙyalli. Idan ka hango goshin annabi kai ka zaci ko gilas ne mai walƙatawa da haske. Kuma goshin ba siriri ba ne, ɗan shut Mai faɗi ne, kuma faɗin ba bangajejen faɗin goshi ba, a'a, madaidaicin faɗi ne. Goshin Annabi mai faɗi ne, ba faɗi da yawa ba, kuma ba tsukakke ba ne. Wannan goshin, in ka shiga goshi ka shiga fuska, nan ne mahallin lamari, shi ne fuskan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, Shehu yana cewa fuska, goshi, fuskar Annabi, Shehu Ibrahim da ya fara mata kirari, sai ya ce muhayyan bihi shamsun nahari qad sharaqat yafuzu hadimun qad ta'ammala fihi.
Na'am.
Fuskar manzon Allah fuska ce da rana ta rana da muke gani ta samu haske ta haske da albarkacin hasken fuskar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani haske mai walƙatawa ya fi hasken rana, amma hasken kawamamme ne, katangatacce ne daga barin yamutsi da barin walƙatawa irin na rana, amma haske ne wanda ya fi hasken rana kyau, ya fi hasken rana haske a cikin manzon Allah. Shehu Ibrahim yake cewa kai, wannan haske na fuska da wannan fuska, wannan duk ya tsaya ya nutsu ya lura da abin da Allah ya yi a wannan fuska na girma da kyawu da haske, wannan ya rabota duniya da lahira. Allah ka sa mu ne.
Amin, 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 Shehu, Allah sa mu ne.
To idan ka to amin goshin Annabi kenan, kuma in kana tawowa cikin fuska Annabi za ka zo ka shigo ido akwai gira. Abin da ake cewa gira shine wannan gashin da yake kewaye da kan ido a sama. Wannan za ka gane cewa wannan ado ne, dan mata ma har suka tsara shi da baƙar jagira suna sawa don a ga gashi. To shi na Annabi gashi wani irin gashi ne a wurin mai yawa, gyararre, mai ƙaƙƙe, shiryayye, shirin Allah. Ya gewaye saman gidan. Kuma gashin ba irin yadda za ka ga irin namu gashin ba, wani za ka ga wato gashin girarsa ko gashin girarta kamar alu aka yi kawai, wani a barkale, wani ya zama kamar gashi nan ne an yi zane, wani kuma gashin za ka ga ya ɗan dunkule kawai a farkon gashin gira, amma bai kai ƙarshen ƙarshen kwanar ido ba. To gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gira yana miƙe ne kamar ka ce kyakkyawan mai iya rubutu alaramma ya zauna ya zabga maka nu'ara. Ya yi ma da nu'ara ta rubutu ta kewaye saman idon, iya duk faɗin idon Annabi gashin giran ya kewayo daga gindin hancin, ya haɗo ya kewayo ya to har zuwa wajen warka na ido, shine ƙarshen gezar idon nan, ya ɗan zarta shi kaɗan ya duro a can ma haka. Kuma nan da ya tashi daga nan farko ido wajen kusa da hanci, gashin bai haɗe da wannan gashin ba, ba za inda za ka ga wasu suna da gashi har gashin wannan gira tsakanin wannan gira akwai wani gashi kuma da ba na gira ba kuma akan saman karan hanci ya kusa haɗuwa da na gira. To a nan ba haka nasa yake. Tsakanin wannan giran da wannan giran da kusa da karan hanci waje ne ta tas tas, kai ka ce wato an aske shi ko aske shi ake yana kyalli. Gashin giran ne kaɗai ya bayyana ya miƙe ya lankwasa kamar nu'ara alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan cikin idon Annabi kuma mai faɗi ne, idonsa mai faɗi ne, kuma ƙwayar idon masu girma ne, kuma ba kar ka ɗauka mai girma ya yi yawa daɓala daɓala, a'a, madaidaita ne wajen girman idon nasa alaihi salatu wassalam. Sannan kaga in ka zo kafin ka shiga idon akwai gashin ido da ake cewa banda gashin gira, ga wani gashi nan a saman ido, gashi nan wanda za ka shi a mimmiƙe na ne, wannan hawajin ake ana ce musu wannan gashin hawajin. Wannan gashi hawajin na manzon Allah, gashin yana mummike ne kuma ya lallan kwasa. In ka kalli fuskar Annabi kana gashi nan baƙi kiɗik, kuma ya ɗago ya malkwasa daga kan gira kasa wajen ido. Annabi shi ya fi kowa kyan wannan gashin, shi ya fi kowa gashin a halittar Allah.
Za mu yarda da cewa wannan wani kyau ne irin na Allah da yawa annabi. Muna ganin masu neman kyau a duniya suna yin koyi da wannan, har ana yin gashi irin na ido na Indiya, sai a ɗaɗɗora a kan idon, sai ka ga ido ya yi gashi ya yi kusa kuma idon ya yi kyau. To daga idon manzon Allah ake kwaikwayo. Sannan idon ciki baƙin baƙi ne siɗik, farin fari ne siɗik. A cikin baƙin akwai kore-kore a ciki, a cikin farin kuma akwai madara-madara, ba fari fat ba ne, akwai madara-madara a cikin farin idon annabi.
Na'am.
Sannan akwai jijiyoyi daga cikin farin idon, akwai 'yan jajayen jijiyoyi da suka giggirma.
Ka wannan da wani.
Na jajayen akwai abubuwan da suka bayar na ma'ana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta a cikin farin gashin na a cikin farin farin idon annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya inganta hatimin annabtarsa a ciki, a wajen kafaɗarsa ta hagu a rubuta sirfa innaka mansur, sirfa innaka ɗin nan haka, sirfa innaka mansurun haka yake a cikin farin idon annabi a samansa an rubuta naka a wancan na dama kenan, a na kuma mansurun aka rubuta a cikin jijiyar sirasiran. Allah shi ya rubuta wannan, ya kyautata farin da madara-madara da wannan zanen jijiyoyin da cewa je ka tafi ya Rasulullahi, kai abun baiwa taimako ne a duniya da lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine a khatimin nubuwa sa a rubuce.
Na'am.
Wannan shine kuma a cikin farin idansa a rubuce na hagu da na dama.
Na'am. Na'am.
Amma idan annabi baƙin idan, wannan baƙin idanun annabi kore-kore a ciki, a na farko na dama a cikinsa Allah ne ya rubuta Allahu.
A cikin ido annabi.
A cikin baƙi-baƙin da kore-koren tsaki, a cikin baƙin idon annabi na dama akwai Allahu.
Na'am.
A cikin baƙin idon annabi na hagu koren tsakiya mai da'ira da'ira akwai Muhammadu a cikin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuma yana da faɗi, ina da faɗi. Shi sa Shehu yake cewa wa'ad aju aini an dal adal ashban wasi'u jami'u rasulillahi wal khuluq awsa'u azajju wa aqna, azajju wa aqna wajhu mudawwaru walhiyatuhu kassan, walhiyatuhu kassan wa sadrun muwassa'u.
Na'am.
Shehu yana ta siffanta idan nan cewa idan mai tsananin baƙin baƙi ne, kuma farin mai tsananin farin fari ne. Wata kalma ce ta larabci da ta haɗe ma'ana biyu kuma kalma ɗaya ce. Ad'ajul aini, ad'ajul aini, mai baƙin baƙin ido da kore kore ciki. Ad'ajul aini, mai tsananin farin farin ido da madara madara ciki. Haka idan annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yalwatacce ne idan annabi, ba ƙubba ba shut ba. Sannan a cikin ƙudura irin ta Allah, shi Allah shi ya san me yake, ya san me yake. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto wato idansa na dama ya fi na hagu ƙaranci, mai yalwatacce ne. Da ka ga annabi ba za ka ce ga wani bambanci a idanuwan ba. Amma Allah ya yalwata dama kaɗan sama da na hagu kaɗan. Da sai masu zuwa maki da yake tajalli cikin jikonsa bayan Allah za ka ga wannan idan daman, idan na daman ya ɗan fi yalwa kaɗan akan na hagu girma.
Na'am. Na'am.
Amma da za a ce maka ga annabi a gabanka ka sa ido ka duba, ba za ka ga wannan ba sai da wani taimako na Allah. Amma Allah ya ɗan ɗaga ɗaya kaɗan kaɗan da ya fi na hagun. Wannan wani tsari ne na irin kyau na Allah. To a cikin wannan idanuwan guda biyu da kyawun idanun da kai ta ɗaga nan, sai Allah ya keto da ƙashin hanci.
Na'am.
Dogon karan hanci da ya fito tun daga wajajen Idanuwa guda biyu, sai hancin ya ɗago daga nan.
Na'am.
Dogon hanci ne miƙaƙƙe mai tudu, kuma wanda ya tafi har zuwa wato ainihin kan laɓan baka.
Na'am.
Shi ne ka ji masu magana suna cewa annabi mai dogon hanci ne zarkaɗeɗe har baka. Minta baka, amma bai kai baki ba. Annabi alaihi salatu wassalam karan hancinsa ya taho, ya taho, ya zo wato kusa da leɓensa na baka na sama, amma akwai space don bayan gashi na gashin baki, kafin gashin baki na ya fara ya yawa a leɓen annabi na sama, akwai wani ɗan space da babu gashi a nan tsakanin hudojin hancin annabi da gashin bakin annabi.
Na'am. Na'am. Mhm.
Don haka ya taho a baka amma bai kai baka ba.
Okay. Mm.
Allah ya bar wani space a nan da ya daɗa kyautata shi, ya fito da gashi kuma na baki mai kyau a gurin.
Mm.
Inda ka san mai gashin baki ya yi aski, gyara gashin baki daga kan laɓa a yi aski, ka ga leɓe a nan da ɗan biri, a nan sama kuma ka ga an gyara gashin baki.
Na'am.
To haka Allah ya annabi gyararre ne shi nan gurin.
Na'am. Na'am.
Gashi ne cikakke, amma nan gab da kafar hanci, da kafar hanci zuwa gashin baki babu gashi a nan, askake ne askin Allah.
Mm. Mm.
Kuma in ka kai ƙarshen baki za ka shiga baki, akwai aski nan askake ne ba gashi, za ka gan shi kamar yadda za ka ga dattijo mai gemu mai gashi baki ya yi aski. To nasa haka yake a aske, amma saboda tsafta,
Mhm. Na'am.
saboda koyarwa na sunnarsa, haka kuma yake zama ya sa wanzami ya yi masa gyaran fuska, a yi masa aski a gyara.
Mhm.
Kuma da askin ana aske, ana yin aski ne kan askin Allah, ana gyaran baki kan gyaran baki Allah.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Allah ya siffa bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wow.
Sannan hancin nan, kar ka ji an ce dogo ko kuma ka ji an ce mai tudu, ka ɗauka irin hancin wasu daga cikin Larabawa.
Kawai. Na'am.
Hanci ne za ka gan shi kyakkyawa dogo, ya zama ƙato, ya zo ya liƙe wa leɓe, ba space. Ka ga balarabe zai koda zai share hancinsa da hanci sai yana ɗaɗɗaga hanci. To ba haka na annabi yake ba.
Hmm. Na'am. Na'am. Haji Bashaba.
Shi annabi bai matsa masa ya matsa leɓe ba.
Na'am.
Kuma kar ka ji an ce hancin annabi yana da tudu, ka ɗauko irin buzayen Nijar ko kuma wasu daga Indiyawa masu dogon hancin nan mai za ka ga hanci don tsananin tudu ai yayi wani doro.
Na'am.
To annabi babu haka, nasa a miƙe yake straight, babu doro, babu tudun da ya lankwasa ya sama.
Mhm. Mhm.
Kuma ya fi duk wani na mai saman saman da kuma kyau.
Allahu akbar.
Hancin manzon Allah ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Allah ya ƙara annabi daraja.
Alaihi wasallam. Amin, amin, amin shehu, amin shehu.
Kuma bakin annabi, bakinsa, wato bakin annabi ga baki ɗayan bakinsa mai faɗi ne.
Mm.
Kuma kar ka ji an ce faɗi kazacin mai wangame man baki ne.
Na'am.
A'a, madaidaicin buɗuwar baki da faɗin baki.
Na'am.
Kuma ba mai tsut ɗin baki ba ne wanda ya shaƙe bakin ya zama ƙanƙani.
Na'am.
Ba haka ba ne, madaidaicin faɗin baki ne, mai girman baki ne, ma'ana madaidaicin baki.
Na'am.
Kuma leɓensa leɓe ne na namiji, ingantaccen namiji, abin so a gurin kowa, abin so a gurin mata.
Na'am.
Wannan kana ganin wannan leɓɓan guda biyu yana nuna ma wannan namiji ne bi ma'anar kalmar namiji.
Na'am.
Shine leɓen sama ya fi na ƙasa kauri.
Mm.
Leɓen ƙasa babba ne amma bai kai girman leɓen sama ba, haka leɓen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan wannan bakin kenan. Idan mun shiga cikin bakin annabi, harshen sa alaihi salatu harshe ne madaidaici, ba harshen da za a ce yana magana yana nauyi ba ne.
Na'am. Na'am. Mm.
Shi ne sakakken harshe ne in yana magana, dan harshen bai da nauyi, Allah bai nauyaya masa harshe, bai kumbura masa harshe ba.
Na'am. Na'am.
Harshen annabi Muhammadu ya fi na duk halitta tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hafif, ba nauyi, ba kumburi, babu i'i.
Na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Harshen annabi ba ya tagayyar, miƙaƙƙe ne, zartacce ne, baya yin duhu.
Na'am. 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 Na'am.
Wani abu da zai ɓata harshe an taɓa shi, idan abin ya taɓa a harshen annabi, launi kowane iri baya bayyana.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dan da za ka ɗauki jan abu ka lasa harshen, ka zaro harshen, za ka ga jan.
Na'am.
Idan da za ka lasa koren abu a harshen ko baki, in ka zaro harshen za a gani.
Na'am.
Ko ka ci wani abu ja. To duk wani launi na duniya idan ya taɓa harshen annabi baya bayyana, don tsananin tsabar tsaro da kiyayewar Allah da kyau da Allah iwa harshen. Duk wani abu mai launi ya inganta, idan harshen annabi ya taɓa shi to baya samun ainihin bayyanar launi. Da za a ce a samu baƙin abu a bakin annabi, annabi ya kuskura, da zai buɗe bakinsa ba a ganin launin abin akan harshensa.
Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Sannan kuma shi annabi haƙoransa kyawawa ne, wankakku ne, wankin Allah. Annabi alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam haƙoransa tas tas suke, wankakku ne, kuma karkazaci irin haƙoranmu ne.
Na'am. Na'am.
Yanzu haƙori na, haƙorinka mun burushi, mun asuwaki, wankakku ne tatas, ba su da datti.
Haka.
Amma in ka ɗauki madubi ka duba, za ka ga kalar haƙorinka fari ne kamar farin takarda. Ko haƙori na
Na'am, na'am Shehu. Na'am Shehu. Na'am.
haƙori na fari ne haka kamar na takarda, cawa da bikin haƙora, to na annabi ba haka ba ne.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙoransa su siffar gilas,
Alaihi wasallam. Glass.
gilas fari ƙarau, an gilas, farin gilas mara kala, irin kamar a ce gilashin gaban mota.
Okay. Oh, Shehu.
Wannan gilas ne dan tsananin farin, ba fari
Shehu ya kuri, Shehu ya kuri. Hakori Annabi sallallahu alaihi wasallam.
wani takarda, haƙorin annabi ba haka ba ne.
Shehu, hakorin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fari kamar irin haka ba ne. A'a, fari ne kamar a ce madubi, glass.
Ba fari kamar madubin gilas.
Oh, okay.
Gilas da za ka kalli yanzu, yawa taga mai gilas ba za ka hango waje ba.
Haka ne, haka ne. Eh, taga kamar irin glass da muke, kamar irin glass window.
Kamar gilashin motar ka.
Glass window. Na'am.
Ai kana kallon gaba kana tuƙi, babu komai.
Eh, ba komi ya windscreen na irin.
To kala haƙorin bakin annabi kenan, duk halittar Allah ba mai wannan sai shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wow. Na'am, na'am.
Shi sa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya duka haƙoransa, ya buɗe leɓensa, to haƙoran suna daɗe. Kaga ka in ka daɗe haƙoranka ka buɗe bakinka, za a ga haƙoran a daɗe. To shi ko annabi in ya daɗe ya buɗe leɓensa, ana hango har ciki, har maƙogwaro ana hango.
Ha? In annabi ya haka, ana ganin cikin akori, ana ganin cikin harshe har makogoro shi ana gani.
Saboda nasa kamar har a ciki ana iya hangowa annabi in ya daɗe, saboda nasa gilas kamar kalar gilas ne. Ai gilas ɗin duniya da ka gani, haƙorin annabi aka kwaikwaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma haƙorin annabi
Na'am.
kuma a cikin haƙorin annabi akwai tsanani tsamarat, akwai kafofi, kafa kafa kafa. Idan kana da ushirya a gaban haƙorinka a kafa, wannan haƙori bai haɗu da wannan ba a gaba, to shi annabi duka haƙoransa baki ɗaya, kowane haƙori yana da kafa, kowane haƙori yana da kafa, ba haƙori ɗaya da ya taɓi ɗaya.
Okay.
Duk haƙorin annabi kowanne ɗaya daki daki yake, bai jingina da wani ba.
Wa Shehu ya kuri o, Shehu ya kuri.
Illa iyaka ka ce gaban haƙorin.
Shehu ya kuri.
Na'am,
Hakori Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman haka.
na'am, na'am.
Da haka yi haka shi akwai space, shi haka ya zo wannan yasa duka akwai space sakankanin akoran Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hanya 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 duka cikin akoran Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai hanya, ba haƙori, ai Bakin ya kyau, Allah ya kyautata shi da haka ne.
Wow.
Kuma za ka ɗauka ka ce kamar duk bakin haƙori kowanne annabi haƙorinsa daban yake, bai haɗu da wani ba.
Allahu akbar.
Amma na gaban ushiryar Na gaban ushiryar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Shi kuma ya fi kowanne buɗewa don tabbatarwar Ubangiji ya nuna nan ne ushiriya wacce take kyautata bakin mai baki ta manzon Allah, to nan ya ɗan faɗi. A saman dasashin akwai ɗan wani tudu ɗan kaɗan na dasashin. Idan mai duba ya kalla zai iya cewa kamar wani ɗan wani urji ne, irin wani kyawu ne Allah ya sa shi a nan, a na gaban, a kafa ushiryan na gaban. To a saman akwai ɗan wani ɗan tudu ɗan kaɗan, bai fice ɗan tudun kamar gero ba, babban ɗan gero bai kai da ɗan kaɗan a nan gurin yake.
Na'am, na'am, masha Allahu. Masha Allahu.
Haka baki. Kuma a ƙa'ida kamar yadda likitocin haƙori suka sani kuma kowannen ya sani, jijiyoyin da suke rataye da haƙori suke tafe da haƙori tun daga turmi har zuwa ƙarshe jijiya ɗaya ce. Duk haƙorin da aka taɓa, duk haƙorin za su iya yin ciwo su kasa komai. To na annabi ba haka ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzo Allah, manzo Allah haƙorinsa kowane wayare na jijiyar haƙorinsa shi kaɗai ne, bai da alaƙa da wata haƙorin, wannan haƙorin bai da alaƙa da wancan jijiyar wancan haƙorin. Takadiri da za a ce a cire haƙorin annabi a ɓalle shi a cire wancan haƙorin ba zai ji ba, ba zai damu ba, jijiyar ba ta tare, nasa daban ne, wayarin ɗin kowane haƙori daban ne.
Allahu akbar.
Shi sa a Uhudu da aka je wa mutum haƙorin annabi ya asgare ya ɓangashe, wannan ɓangasar da wannan haƙorin ya yi, ɗaya haƙorin bai ma san ana yi ba. Ba irin jikinmu ba ne, nasa daban ne.
Na'am, na'am.
Sannan kuma wani abu zai daɗa nusar da mu kyan annabi a bakinsa, idan yana yin magana haske yana fita. Wannan ruwayoyi sun tabbatar da wannan cewa annabi alaihi salatu wassalam idan yana magana hasakai suna walƙatawa suna ta daga bakin manzo Allah, haske wal wal, kuma ba mai ban tsoro ba. Kuma kalar hasken kar ka ɗauka ko na jan kwai, koren kwai, in har da hasken da za a kamanta da hasken manzon Allah na haƙori, sai dai ko a kamanta shi da walƙiya ko kuma a kamanta shi da kwai mai fari, white.
Na'am, na'am.
Wannan irin wannan hasken na farin kwai, irin wannan hasken na farin walƙiya shine yake kama da hasken da yake ta daga bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Kuma haske da rana baya hana wannan hasken ya bayyana.
Na'am.
Ballantana da daddare in yayi magana haske yana walƙatawa har na gaban kama ka gano shi saboda hasken. Kuma yana kyau ne, ba yana ba da tsoro ba fa.
Na'am.
Dan yanzu idan kai magana bakin ka ya fitar da hasken wal sai mu gudu.
Na'am.
Ko in baki na yanzu ne magana haske ya fito sai a gudu, amma na annabi yana fitowa hasken baya ba da tsoro, yana ƙara sa kyau daga fili, kowa yana daɗa matsowa ya ji daɗi, kowa yana nutsuwa.
Na'am.
Saboda haka daga cikin hadisan cikin gida wanda aka ingantar daga ainihin sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi, sai da Aisha ma ta faɗa cewar ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kwana a ɗakin ta. Ka san matan Annabi da himma duka, yayin da aka ce Annabi yana da kwana ɗakin wanci, to wannan rana za ka ga wannan mata tana murna tana gyarawa, ballanta na mafi soyuwarsa ta ce sai da Aisha. Tana gyara ɗaki, tana gyara komai, ana shirin shigowar shugaba, kowa so take in ya zo ɗakin ta ya ji daɗi, ya samu hutawa, a faranta masa. Wannan matan kirki daga matan mummunai haka suke koyi da matan manzon Allah. Ko mutum yana da mata biyu ko uku, huɗu, kowace so take a ce ranar kwananta ta yi gyara, ta yi shiri, ta sa turare, ta gyara ɗaki yayin da miji zai ji daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai so ma kamar kai ya bar ɗakin nata.
Na'am.
To shi ne Aisha, Allah a sai da Aisha Siddiqa ya Siddiqa, Allah ya ƙara yadda gare ta.
Amin, amin shehu.
Ran da ta zo, manzo Allah zai shigo, manzo Allah zai shigo wajenta.
Na'am.
Sai ta zo tana ta gyaggyara ɗaki, ta gama gyarawa komai, tana jiran sa ya shigo. Kawai dare ya yi haka, sai manzo Allah kusan isha'i sai ya shigo. Sai can kuma tana ɗaki, kafin ya shigo sai ta ga labulanta, ƙasan labulan ya ɗan tsage, sai ta maza ta ɗauko zare da allurar ɗinkewa. Tana ɗinkewa, tana ɗinkewa, sai allura ta zare, sai ta faɗi. To kaga ɗakunan matan annabi yashi ne, rairayi ne.
Na'am.
Ba wani siminti ba ko tayil ne irin ɗakunan mu, a'a, nasu rairayi ne.
Na'am.
Saboda ba ruwansu da duniya.
Na'am.
Allura ta faɗi, ga shi da duhu. Sai da Aisha ta tsuguna tana lalubawa a hankali don ta ɗauko allura, kata kan allura ta binne a yashi. Sai manzo Allah ya shigo, yana shigowa sai ya ce, "Ya Aisha, me kike a nan?" Kalmar ɗin nan da yi magana da yi da haske ya fito wal wal, sai ta hango allura a can, sai ta maza ta ɗauka. Ta ce, "Ya Rasulullah, allura ta ce ta faɗi.
Allahu akbar.
Da ka shigo kai magana sai na gano ga allurar, na gani ya Rasulullah."
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To idan wannan ruwaya da wannan hadisi ya nunar zuwa wani abu, to yana tabbatar mana da cewa bakin manzon Allah da haske idan ya yi magana. Wannan shine kuma bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum kamshi yake yi, kamshi wanda yake mai daɗi, wanda duk ya ci shi ba zai ji wani kamshi a duniya da ya yi daɗin kamshin bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Annabi dukkanin wanda ya yi wa kiss a bakinsa daga matansa ba su kuma buƙatar neman wankin baki don wai cewar baki ya datti ko don an ci wani abu yana wari ko ana so a wanke ba.
Na'am. Na'am.
Duk wannan Annabi suka taɓa baki da baki da shi, sai dai ya wanke baki don tsafta da koyi da shi, amma ba don tsarkake baki ko don kawar da wani abu ba.
Na'am.
Kuma wannan karama ta Annabi, ko da a bacci ne Allah ya arzuta ka da ganin Annabi, ka yi kiss ɗin bakinsa ko ya yi kiss ɗin bakinka na nasa, ina tabbatar maka ka gaya wa kowa ka rabu da zancen wankin baki, sai dai ka yi domin kawai ka saba, amma ba don wai ka tsarkake baki ko ka wanke wani abu ba.
Na'am.
Ko a bacci aka ga Annabi aka sumbanci bakinsa, baki ya daina wari, baki ya daina buƙatar wanki kenan.
Na'am.
Maganar muhimmiya ce, wani wata nukuɗa ce daban za mu tauna ta wata rana.
Insha Allah.
Amma ba a layi ba.
To insha Allah shehu, insha Allah za mu zo ta kasa.
Sai ido da ido.
Na'am, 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 na'am shehu.
Haɓar Annabi, haɓar Annabi kyakkyawa ce.
Na'am.
Kuma ba gajera ba ce wacce ta shige cikin fuska, kuma ba doguwa ba ce wacce ta fito ta tsiri a ƙasan fuska. Madaidaiciya ce.
Na'am.
Kamar an aka ma abin yake an daidaito ta da goshin da wato ainihin haɓa.
Na'am. Na'am.
Zakan na Annabi, haɓar Annabi madaidaiciya ce.
Na'am.
Sai kuma kumacin Annabi ba mai ƙiba ba ne kutubaka, kuma ba ramamme ba ne da za a ga ya lotsa ana ganin fata daga shi.
Na'am.
A'a, da nama kyakkyawa a cikin fuskar Annabi, babu ramewa, babu kuma ƙiba a cikin fuskar Annabi, madaidaiciya ce. Sai ya zama da haɓar da kumatun dama da na hagu sun kewaye, sai fuska ta zama mudawwara, kewayayya, shi ne ake cewa mudawwarul wajahi.
Na'am, na'am.
Mai gewayayyar fuska.
Na'am.
Karka ce kuma fuskar Annabi gewayayya ka ɗauko faifai ka siffanta, ba haka ba. Yan gewayen bai hana fuskar ta yi tsawo yadda ya kamata ba Allah ya tsara ta. Kuma tsawon fuskar bai hana fuskar ta zama gewayayya ba yadda Allah ya kyautata ta.
Na'am.
Gewayayyen fuska ne, kuma gewayen da bai hana tsawon fuskar ba.
Kuma tsawon fuskar bai hana kewayen fuskar ba.
Na'am.
Haka fuskar manzon Allah take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mudawwarul wajhi.
Na'am.
Kuma gashin nan na kan manzon Allah, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sujjada, idan ya baje yana lullaba kan Annabi duka, sannan ne ake ganin wuyan Annabi ta baya, sai ka ga wuyan dum yana kyalli, kai ka ce tagulla ce aka buɗe ta tana sheƙi tana kyalli, haka wuyan Annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Okay. Allahu akbar. Na'am, na'am, na'am.
Kuma wuyan Annabi bayi da ƙiba, bayi da rama, baya kuma ramewa, ba wani bala'i ko wani abu da zai zo a ce Annabi wuyansa yake kuwa.
Na'am. Na'am.
Wuyansa dum yake, dum wanda baya ramewa, wuyan da baya ramewa, wuyan kuma da bai yi teɓa ba, ya haɗe da ƙirji da haɓa yana nishi da ƙarfi.
Na'am.
A miƙe yake, wuya ne dogo, ya rabu da ƙirji, ya rabu da ƙirji kuma ya haɗe da kai, kuma bai zama ya kulle ba, kuma bai nisa da kan ba, irin wanda za ka ga kansa ya yi can, ƙirjin yana nan, ga wuya ana gaɗa, ba haka yake ba.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Kuma bai haɗe ba, tsaka-tsaki ne, kan yana sama, ƙirjin yana ƙasa, wuyan yana tsakiya, kuma wuyan sai in ya kama gashi kuma ya riƙe wuyan ya bayyana gaba ɗaya.
Na'am.
Shi sa mu lokacin wuyan Annabi da wuyan gunki.
Na'am.
An gane wuyan gunki?
Eh, wuyan gunki.
Ai kaga in an wuyan gunki ai baya ramewa, kuma baya kiba.
Eh, wuyan gunki baya ramewa, baya kiba. Haka ne.
To yadda yake baya canjawa.
Na'am.
Shehu Ibrahim yana cewa wajidu Rasulillahi yushbihu dumyatan idza farraqa al-ash'ar yabdu wa yalma.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Haka ne.
Wuyan yana yin kama da wuyan sura, shine gunki, sura duniya.
Eh, mutum mutumi ko? Na'am.
Eh, wuyan sura.
Na'am shehu.
Masu cewa wai ba kyau hoto ba, a'a, gunki, sura shine gunki.
Na'am.
Kaga wuyan gunki, abin da ake so a gane a cikin ma'anar aka sifanta, baya ramewa, baya ƙara ƙiba.
Na'am. Na'am. Okay. Na'am, na'am, na'am.
Haka yake yadda aka yi shi, haka wuyan Annabi yake, baya ƙiba, baya kuma ramewa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Haka wuyansa yake.
Na'am.
Sannan gashin bakinsa shanab ya gewaye, ya yi kwana ya shiga cikin wato gemunsa ta kafin a je wajen sajensa.
Mhm. Na'am. Na'am.
Da manzon Allah za a cire sajensa a aske misali, to da gashin bakin da gemun sun yi da'ira haƙuri.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sajen nan nasa na nan da ya fito daga cikin kusa da kunnensa wajen gashin nan na da haɗe da gemunsa, da sajensa na nan da ya fito daga nan ya hagu ya zo ya haɗe da gemunsa, to lami ne guda biyu.
Na'am. Na'am.
Wannan gemun kuma da yake cikin bakinsa ya gewaye gashin bakinsa da gemunsa haƙuri ne lillahi, shine sajen fuskar gemun manzon Allah.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Koman Annabi
Mm.
lillahi, ibadarsa lillahi ne, mu'amalarsa da halitta lillahi ne, rayuwarsa lillahi ne, komawarsa ga Allah lillahi ne.
Na'am. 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 Lillahi.
Allah kuma shi ya masa wannan shaida, kuma shi ya ba shi ya ce kulinna salati wa nuski wa mahayaya wa mamatiya lillahi. Koman Annabi lillahi ne, shi sa sajensa da gemunsa sai ya rubuta lillahi.
Na'am. Na'am.
Annabi Muhammadu kulluhu zahiruhu baɗinuhu lillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Haka ne?
Wannan shine sifar Annabi. Saboda haka lokaci ba zai ba mu kai har zuwa tafin ƙafa ba, sai dai a gurguje sai mu ce ga kafaɗu a gurguje da sauri sauri a gurguje.
Na'am shehu. Na'am. Na'am shehu.
Kafaɗun Annabi ba irin kafaɗunmu ba ne, kafaɗunsa masu kusurwa ne.
Na'am.
Manzo Allah kafaɗarsa ba irin tamu bace wacce take shafaffiya mai kwana, a ankul akwai kusurwa ne. Kafaɗar Annabi kusurwa ce, shi sa kaga ko Turawa suna neman kwarjini irin wannan, shi ne ake yin kwat, kaga an sa mata wani abu na soso an yi kusurwa, yadda kaga kwat ɗin Bature yadda ake sawa su yi kwarjini su taho. To wannan koyi ake faɗar manzo Allah.
Na'am.
Sannan ƙirjin Annabi mai faɗi ne, yalwatacce ne, a cike kuma baɗininsa yake da haske na Allah da futuhatu da nafahatu da anwaru na Allah yana cikin ƙirjin Annabi.
Na'am.
Duk ƙirjin da ya samu haske na bayan Allah da annabawa da mursalai da waliyai, duk wani ƙirjin da ya samu haske na ma'arfar Allah da haske da ilimi daga ƙirjin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To da ƙirjinsa da cikinsa sun yi mustawiyan ne, mustawiya ne, sadruhu wa batnuhu mustawiya ne, a miƙe suke daidai wa daidai, straight. Cikin Annabi bai yi gaba ba irin yadda nan yake ƙirjinsa ya yi baya, ko kuma a ce ƙirjin Annabi ya yi baya ko ƙirjin ya yi gaba cikin irin na a'a, shi da ƙirjin da cikin a miƙe suke daidai, straight ne.
Na'am.
Kuma a ƙirjin Annabi akwai gashi. Gargasa ne. To amma kar ka ji an ce ƙirji da gashi ka dinga tuno irin ƙirajen mu yadda gashin mu yake, shi ba irin haka nasa yake.
Na'am. Na'am.
Ni dai ƙirjin gashi dai irin na kaga ƙirjin mutum buzur gashi akan mama a ko ina, to Annabi ba haka ba ne. Yana da gashi a ƙirjinsa amma a jere yake a miƙe.
A miƙe, okay.
Da wajen ƙirjin Annabi in aka sauka daga mashafar turare lambatu mashafan turare, wannan ƙashin ana sauka gabansa gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara.
Na'am. Na'am.
Haka ya fara a jere a miƙe, a jere a miƙe. Ya inganta cewar gashishikan Annabi da suka fara bakwai ne a nan a miƙe a jere kan guda bakwai bakwai bakwai, ko kuma wata ruwayar guda biyar biyar haka su fara. Ala ayi halin dai na nan sama su ne suke da ɗan yawa a dunkule a jere, ɗaya bai ɗau danna ɗaya ba, ɗaya bai danna ɗaya ba, suna jere. Haka suka taho suna rubuwa uku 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 huɗu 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 uku uku uku, suka jeru har suka zo inda suka faɗa cibiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashin da ya faɗa cikin cibiyar Annabi ƙwaya biyu ne a jere haka suke.
Sallallahu alaihi wasallam. Wow.
Shi ne mai waƙa ake cewa ƙirjinsa kwai gashi miƙe kace ne subura. Ko na ce maka lura an ka zana haka. A miƙe ce ka ce subura aka rubuta miƙaƙƙiya akan layi. Ko kuma ka ce wani zane ne aka yi aka sa lura aka zana sama ya ɗan yi faɗi ƙasa ya matse har ya zo ƙarshe ya faɗa nan. Ƙarshen Annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zakyau abin daɗi, abin daɗin kallo, ba gashi irin namu ba. In an ce ƙirjin Annabi da gashi, kar ka tunano gashin irin namu, nasa daban ne, babu irinsa duk duniya, ba wannan Allah ya tsara wa gashi a irin na manzon Allah sai shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake.
Na'am.
Sannan kuma a miƙe yake, ƙawahuwansa a dire suke.
Na'am.
Miƙaƙƙe ne, raƙul gaddi ne, mai dirarriyar tsayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ya miƙe ya tsaya, hakikanin tsayuwa ya yi, ba inda ya karkace, ba inda ya ƙasa, ba inda ya ɗaga sama. A miƙe yake a dire dir. Halittu gabaki ɗaya ba wanda yake haka sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda lafiyar ƙafa mai lafiya ta kai, akwai inda wata take da gida, ko akwai inda wata take wani in ma a miƙen kake, akwai inda da za ka tsaya ɗaya kafar ka ɗaya sai ta amsa, ɗaya ba ta amsa ba.
Na'am.
To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a miƙe yake, a dire yake, lafiyayye, duk halittar Allah ba mai lafiyar kafa da tsayuwa kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
In ya taka ya taka da gaske, in ya ɗaga ya ɗaga da gaske. Kuma tafiya tasa ta zama haka take, ba kafa ba ce ɗaya a ɗaga ɗaya a ajiye ɗaya, a'a, tafiya ce ƙafafuwan duk inda ka samu sahun Annabi Allah ya rubuta mu da ganin sawayensa daban-daban a wuraren da ya halatta.
Na'am.
To inda duka ga sahunsa a jere suke, da za ka sa lura za ka ga sahun dama da na hagu ba wanda ya ƙetare wani, a miƙe suke, haka yake ɗagawa, haka yake ajiyewa, haka yake haɓaku, haka yake kamar mai saukowa daga dutse. Amma idan nasa a jere yake, in yana tafiya haka yake ɗagawa gaba ɗaya, ya sauka gaba ɗaya, ya ɗaga gaba ɗaya. Kuma wannan mai kyau ne, tsarin tafiyar Allah ya shirya shi haka, babu jin tsoro, babu muni a haka. Da wani zai zo ya ce bari ya irin wannan tafiya, tsalle za a ga yana yi, ƙarshen ta a kauce a gudu. To shi Annabi inda ka san ka ce remote ne kake dannawa, ake dannawa, yake sauka ya ɗaga, ya sauka ya ɗaga, haka tafiyarsa take. Shine kuma waige kuma baya yin waige, juyawa yake gaba ɗaya.
Ah, Annabi haka.
Wuyan Annabi baya waigawa ta hagu ko ta dama, baya waige.
Wow. Shehu, shede annabi ya juya.
Shine mai waƙa yake cewa waigen su
Shehu, shede annabi ya juya haka, amma annabi shede annabi ya juya gaba ɗaya, amma wuyan shi baya juyawa haka.
Na? Baya waige, baya kuma ba ciwo ba, ba wahala zai ji ba, a'a, kawai kyawun tsarin halitta ne Allah ya shi haka. Juyawa yake, juyawar Annabi kuma kar ka ɗauka irin juyawar mu ne, ka juya ka ɗago ɗaya ƙafar ka juya. Shi Annabi in zai juya gaba ɗaya yake juyawa, kamar dai a danna remote.
Na'am. Na'am.
Shi ne mai waƙa yake cewa waigensa ne tafiyar ce kula'u, waigensa ne kulabu, manzo akwai ijiya. Waigensa tafiyarsa kula'u cirata, waigensa kuma kulabu juyawa gaba ɗaya. Sannan ga ido dara-dara. Wannan shi ne jikin manzon Allah a takaicen takaicewa.
Masha Allah shi.
Kuma lafiya ya fi kowane mai jiki lafiya. Allah ya zuba masa lafiya.
Na'am.
Allah ya zuba wa jikin ƙarfi ta kowane ɓangare.
Masha Allah.
Jin da yake yi kunnensa ba irin jin sauran halitta ba ne.
Na'am.
Idansa ganin da yake yi ba irin ganin halitta ba ne.
Na'am.
Allah ya ƙarfafi shaƙar Annabi. Yana shaƙa, shaƙa wacce take daban irin yadda Annabi yake ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa yana shaƙa, Allah bai wani mai halitta ko da aka ce idan mage tana nan kyanwa yanzu tsakanin in aka yi girki aka soya kifi ko kai wata miya mai ƙamshi, mage daga wannan unguwar ana yi a can unguwar kamar kilo 5 10 sai ta ji ƙamshin ta tafi.
Na'am.
To wannan daga ƙamshin magen, daga irin ƙamshin jin Annabi aka ɗan san mata ji.
Na'am.
Sannan ji kuma irin na manzon Allah, daga jin Annabi aka san wa Annabi Musa lokacin da zai gana da Allah, sai da aka ɗan jin Annabi kaɗan aka sa wa Annabi Musa, shine ya yi munajati da Allah a Jabal Ur Sina.
Na'am.
A lokacin Annabi Musa an ce ƙarfin jin da aka sa masa yana jin motsin tururuwa da take ƙarƙashin fan dutse can ƙarƙashin ƙasa, in ta motsa yana ji daga inda yake, saboda an san masa ji irin na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ƙarfin ganin Annabi bai da buƙatar haske, Annabi yana gani a duhu kamar yadda yake gani a ainihin garjin rana. Annabi haka yake gani da hasken rana da tsananin tsananin duhu duk ɗaya ne ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarfin ganin Annabi ne ya janyo yana gani ta bayansa kamar yadda yake gani ta gabansa. Kuma idanun Annabi cikin daji a haske, a cikin daji a duhu ko a cikin duhu, idan Annabi in ya buɗe sai ya yi haske ya haskaka gurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba fa hasken da za ka gani ka ji tsoro ba, haske ba mai sai ba, haske mai gangama ko ina, idan annabi in ya buɗe ko ina haske yake yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka a rayuwar annabi ba mai buƙata ba ne zuwa fitila, sai dai a yi kunna fitila don iyali.
Na'am.
Amma na al'ada, amma idan annabi yana haske.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ainihin kaɗan daga cikin wato abin da ainihin za mu iya faɗa.
To.
Kuma damtsan annabi wajen ƙwanjin annabi mai ƙarfi ne.
Allahu akbar.
Komai girman ƙato bai kai ƙarfin annabi ba, amma kuma irin na ƙato ko irin na su hogan masu kokawa babu irin wannan jikin annabi. Ba za ka ga wannan tudu irin na ƙato ba, amma ya fi kowane ƙato ƙarfi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma ba za ka ga dantsan annabi ya yi salalala kamar na mace ba.
Na'am.
A'a, babu siffar ƙato, babu siffar matantaka a jikin annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara annabi daraja.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Daraja nan da muka yi bishe yake cewa walakin nan qad gadaru tare da mai masu siffanta annabi sun bar kogin damkan ba da kogin ma bai san ane ba.
Na'am. Haka ne.
Wannan magana ta sifar annabi da za mu ce mun yi yanzu, mu ce mun yi zuwa na ɗaya, mu komo mu ɗauko daga gashin annabi mu kuma zuwa na biyu, sai mun kwana ba mu ƙare ba.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Saboda girman daraja annabi da Allah ya yi wa annabi, sai dai kawai mu takaita a haka da
Sallallahu alaihi wasallam. To, jama'a mun gode sosai.
ƙara wa annabi sallallahu alaihi wasallam daraja.
Jama'a she mu yi mai Shehu godiya. Jama'a she mu yi ma Shehu godiya da lokacinsa da ya samu ya zo ya faranta mana rai a nan akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma
Shehu godiya muke wallahi, mun gode, mun gode. Sannan Shehu na ga ɗazu kamin
kuma kuma
kamin mu fara na ga yan waye mu kasan Turai akwai wani samari da farko na ga ya zana wai za shi interview, za shi karɓan takardan shi, in gaya maka ka yi masa addu'a.
na
Sannan kuma akwai wasu kuma da suke batu wai wani ya zana wai umman shi ta rasu, in gaya maka ka yi masa addu'a alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
to
To mu kuma Shehu mu ma a yi mana addu'a.
alsalam
Shehu mu kuɗi muke so, kuɗi muke so. Iyayenmu da suka rasu kuma Allah ya ji gansu da gafara Shehu.
to ne amma Allah zai bayar da na san kuɗin ku na hidin Allah ya bayar. Kuma muna roƙon Allah albarkaci, dama yana daga cikin hususiya na manzon Allah inda aka ambaci sifofin suka zauna aka ambaci halayensa ko aka ambaci tarihinsa, duk abin da aka ambata aka nema ga Allah, Allah ya yi zai yi, Allah yana biya.
Amin Shehu. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To muna kamun kafa zuwa ga albarkacin wannan sifofi da muka ambata da mai sifofin, Allah ya biya bukatu na masoya da namu baki ɗaya.
Amin.
Wanda duk suke sauraron mu da waɗanda suka furta bukatunsu da waɗanda ma ba su furta ba, Allah ya sani.
Amin ya rabbi. Na'am. Na'am. Na'am Shehu.
Wanda zukatansu suke cike da son annabi yarin da muke, Allah duka ya biya bukatunsu.
Sallallahu. Amin, amin.
Kuma ainihin a sai zaki wannan hidima da ake ta yi ga halarar ma'aikin Allah, Allah ya taimake ku baki ɗaya da mu, kuma Ubangiji ya biya bukatu.
Amin. Amin Shehu.
Allah tabaraka ta'ala ya ƙara promotion a rayuwa kuma ya ba da abin kashewa, ya ba da kuɗi sama da duk yadda dai ake so Allah ya yi magabatan kuma namu.
Amin Shehu. Amin Shehu. Amin Shehu.
Allah tabaraka ta'ala ya jaddada musu rahama.
Amin Shehu.
Wannan ya magana iyayensa sun tafi, mu ma namu sun tafi, suna can wajen manzon Allah.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara musu rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai neman takardar ta sa Allah Ubangiji Amerika, Allah Ubangiji ya bashi nasara.
Amin Shehu. Amin. Amin.
Kai duk dai wannan ma yau da yake da buƙata yake soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Allah tabaraka ta'ala ya biya dukkanin bukatu, kuma Allah ya kaddara sake haɗuwar mu da barkatun manzon Allah.
wasallam.
Allah ya sa wannan bayani da muka yi ya zama sababi na ƙaruwar soyayyar annabi gare mu da masu jin mu don albarkacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Kuma muna roƙon Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi inda duk suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙasashenmu a Afirka da inda duk sauran ƙasashen musulmi yake, da musamman mu a Najeriya, Allah ya kawar da damuwa da mushkiloli.
Amin.
Allah ya ba mu dacewa, Allah ya kuma ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
COVID-19 da ya shigo ya damu duniya, a harkar sifofin manzo Allah, Allah ya kawar da shi. Kowa da kowa Allah ya ba mu lafiya, mu rayu lafiya Tashin hankali, babu damuwa, don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin Shehu. Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Da wannan kalmomi nake fata Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi.
Amin.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi al-adhari wa sahabati al-abrari ajma'ina haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Gode Shehu, mun gode sosai, mun gode Shehu. To, salamu alaikum Shehu. Wallahi mun gode, wallahi mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mun gode sosai. Kan da muka samu manyan mu haka, alhamdulillah, haka kuma insha Allahu bi iznillahi ta'ala za mu samu maulanmu Shehu Ɗayar Bauchi, shi ma yanzu karanta mana siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam insha Allahu, insha Allah.
Shahararren malamin addinin Musulunci Shehu Nazifi Alkarmawi Kano tare da Sarki Zaki kenan, a yayin da an ji yacce Shehu Nazifi ya shayar da mutane da al'umma, ya shayar da mu karatu akan siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama don a ƙara cusa mutane soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sanin yacce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da kuma halayyarsa da ɗabi'unsa. Shin malaman Wahabiya Salafiyya suna yin irin wannan karatu na musamman don nuna ‘yan uwa al'ummar musulmi soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? To Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A zama tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.